Kwamishinan da ke kula da tantuna da masaukan alhazan Zamfara, Haruna Abdullahi Godal, ya jagoranci mambobin kwamitin yayin wata ziyara zuwa masaukan alhazan daban-daban a birnin Makka. Da yake jawabi yayin ziyarar, Haruna Abdullahi Godal ya taya alhazan murnar nasarar kammala aikin hajjin tare da addu'ar Allah ya karɓi ibadunsu.
A yi ma gidajenmu da unguwanninmu addu'a. Bala'in da ya sauka a gare mu, Allah ya yaye. Kuma kun san ba a faɗa, ba a jidali, ba a tashin hankali. Muna alfahari da matan jihar.
Ya kuma ƙaryata jita-jitar da ke yawo tsakanin alhazan dangane da ƙarin nauyin kayan da za a ɗauka a jirgi, inda ya bayyana cewa adadin nauyin kayan da aka amincewa alhazan Zamfara shine kilo 40 kamar yadda aka sanar tun da farko.
Da abin da ake badawa, wannan babban jikka da aka badawa da kuke sa kaya, kilo 30. To bana sai an ka samu ƙarin kilo 10, ya zama kilo nawa? 40. To sai an ka raba jikunan gida biyu, wagga 20, wagga 20. In ta wuce haka nan, ko a ce 20 da 'yan ɗigagga, in ta wuce haka nan, to gaskiya in an ka auna an ka je iyaka ana rage kaya.
Har ila yau, kwamishinan ya buƙaci alhazan da su ci gaba da yi wa gwamnatin Gwamna Dauda Lawal addu'a tare da neman zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa a jihar Zamfara yayin da suke shirye-shiryen komawa gida. Daga Makka, Zara'u Musa, labarun NTA.